Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga dai ɓangaren Nijar ɗin, mun ji Amurka ta sanya Nijar da ƙasashen nan guda uku su Sahel, wayannan ƙasashen ƙawance nan na Burkina Faso, Mali da Nijar, cewa ta sa su cikin list na waɗanda ba za ta ba wa biza su shiga cikin ƙasar Amurka ba. Alhamdulillah, mun ji Abdulrahman Tchiani ya yi umarni cewa shi ma bai yadda wani ba Amerika ya faɗo mai ƙasarsa ba. Wannan abubuwa guda biyu ke nuna mana cewa lallai an fara samun shugabanni jajirtattu wanda za su tsaya su iya kallon al'amura su kuma sadaukar da rayuwarsu da 'yancinsu akan ƙasarsu. Wannan abu na ma'auni na biyu kuma shine yana nuna mana babu Amurka. Iya nuna mana me ba Amurka ƙwarai da gaske. Yanzu Amurka ta gwammace tana sa'insa da Burkina Faso, suka zo suka fara sa'insa da Assimi Goita na Mali, suka zo ga suna sa'insa da Abdulrahman Tchiani, ga suna sa'insa da Nicolas Maduro. Duk ko ina ƙasashe ne waɗanda ba su kai a kalle su a mun kaɗa su da manya-manyan ƙasashen duniya ba, za a kira wasu ƙasashen da za a iya cewa suna da ƙwanjin da za su iya kallon Amurka ba ma kallo ba su iya ba. Amma a yau an waye gari a ƙasashe irin waɗannan suna iya cewa su ma sun ɗauki matsaya da kuma mataki mai ƙarfi akan Amurka. Wannan yana nuna ba Amurka gaskiyar magana. Wannan iya nuna ba Amurka. Shekara 10 baka saka faɗi irin wannan maganar ba. Shekara 10 baka saka irin wannan maganar ba. Shekara 5 ma ba wani shugaba da ya isa ya kalli Amerika ya mata irin wannan maganar. Babu. Amma shine alfano na samun alternative, cewa duniya yanzu ba mutum ɗaya ne ke moriyar ba mutum ɗaya ne ke moriyar monopoly ba. Ina nufin ya ci moriyar cewa shine super power, shi kaɗai yake da cewa a'a, yanzu akwai kishiyoyi, yanzu akwai option, yanzu akwai option. Da idan aka ce maka baka tare da Amurka, me abin da zai faru shine za a rushe ƙasar taka, a rushe ka, a tarwatsa ƙasar, kuma shikenan ta wuce. Haka aka yi wa ragowar ƙasashe da suka yi jayayya, aka watsa ƙasar, aka lalata ta, aka fasa ƙasar gaba ɗaya, kuma babu abin da aka yi. Ko kuma a kawar da shugaban, a kawar da shi, a yi sabon zubi, a yi zuba sabon shugaba kuma ya musu yadda suke so. Duka Amurka abin da suke so shi ke faruwa a duniya. Amma an waye gari yau ita ma tana ƙoƙarin ta janan a janan, ta janan a janan, ta haƙura a nan gurin, ya hatta kai ƙananan ƙasashe yau a duniya suna iya sa'insa da Amurka. Gaskiyar magana, duk mai hankali tunani ya san cewa babu Amurka a yau. Wannan Amerikan kawai dagiya ce. Kamar yadda na sha faɗa, kamar yadda muka yi ta rahoto, kamar yadda wannan rahotanni musamman nazarin siyasar duniya kaso na 25 ɗin ya zo da wasu abubuwa, to duka yana nuna maka ina Amurka. Dama sun ce ku daina kallon GDP, ku daina kallon kaza, ku daina, ku riƙa kallon hannunta, da me take iya motsi, da me take iya motsi, su waye suke iya magana da ita a yau, su waye ba sa iya magana da ita a yau. To ruwa dai ku ga yau Amurka ta balle, ko in ce ta bige da sata. Yau ta sace jirage guda uku na mai, ta sace jirage guda uku na mai yau, yau ɗin nan, sata ta rashin hankali. Wannan yana nuna lalle Amurka ba Amurkan jiya bace. Lalle duniya yanzu akwai masu mulkarta guda biyu ne. Ƙarfi yanzu iya neman rinjaya daga wani guri zuwa wani guri. Dama in ƙarfin za a kalla, ai babu shi a Amerika, ya riga ya tafi wani gurin, amma har yanzu officially ne ba a yi wannan wurin ba. Kuma Amurkan in ta kai muddar da tana ganin ya je ƙarshen ƙarshen ƙarshe, to ba za ta bari a tafi haka ba. Shi ne shirin da suke shiri su yi a mutanen Europe da kuma Amurka da Larabawa za su haɗa kai gaba ɗaya, za su ce to tunda ana son a barar da mu a duniya, sai dai fa wallahi sai dai a taka bakin faranti, ma'ana sai dai su bubbuga nukiliya duk ƙasa kowa, duk duniya kowa ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Wanda ya mun tambaya akan sha'anin wannan doka ta haraji, cewa su kuma mutane waɗanda suke da asusun kai da kai, ma'ana asusun da yake tafiya da sunanka ɗin nan, to su ma ya za a yi wajen sama musu da lambar haraji da sauransu. Da ce to wannan ai ita gwamnati ita ce za ta yi lambar. Tuni su mutanen ko jami'an gwamnati an ba wa bankuna izini, su ta banki za a samar da wayannan lambobin. Saboda haka kai zaman ka kawai, suna nan suna ƙoƙarin yadda za su haɗa maka lambar da za su manna ta da account ɗinka, su yi linking ɗin wannan namba ɗin, kuma su ci gaba da tsotsar, ko su ce su ci gaba da Ƙididdigar abubuwan da kake samu, in ya kai adadin da za su sa ka a cikin ragar haraji, shikenan zaka faɗa cikin ragar haraji. Kana nan kana zaune kana harkokinka, sai dai ka ji text ya shigo maka cewa lokaci yayi, kai transaction kala kaza, kuma za ana buƙatar kai defending cewa me riba ka, me ba riba ka, me kaza, me kaza. Shi yasa na bada shawara cewa wanda ya san dai ba dan kuɗi ke shigowa masa ba, bai wuce dan kaza kaza ba, to dan zai dan yi transaction dan hikima da dan rubuta gift haka. In zaka rubuta, ka sa gift, ka sa donation, ka sa family, ka sa feeding, ka sa irin dai abubuwa irin waɗannan yan ɗawainiyoyi haka, ko ɗan transport haka, transport duka a riƙa rubuta waɗannan abubuwan, zai zama ya ɗan sa an kau da kai ga barin sa ka a cikin waɗannan abubuwa na haraji da sauransu. Ko kuma ƙididdiga waɗannan lambobin su zama cewa wannan gift ce, kyauta ce kai wani, an san ba kasuwanci ba ne. Wannan transport ne, ɗan kuɗin makaranta ne, kuɗin mota ne ka tura wa ɗanka ko wani abu. Haka dai family, ɗan abu ne na family kai, ko family donation ne haka, ɗan wani abu aka yi irin sallah ko wani abu, ko biki ne, a ce wedding donation, ɗan tura 30,000, 10,000 ce, sai a rubuta wannan, ya zama cewa ɗan wani wedding ne haka aka yi. Duk wannan za a kawar da kai, wannan zai ɗan rage hanya ya zama cewa ba a samu ɗora ka akan haraji, akan lambobin haraji da yawa ba. Na ya kamata dai duk shi aka sa description da transfer da mutum zai yi, to ana sa ya faɗi meye na menene transfer, shine amfanin wannan. In transfer za ka yi, gift, dan kati, dan abubuwa, duk abin da za ka rubuta wannan shine zai sa a tantance wannan hada-hadar da kai ko tura kuɗin da kai na kaza ne, wannan ba na kaza bane, wannan na kaza ne, wannan ba na kaza bane, wannan na kaza ne. Insha Allah haka dai zai sa a samu sauƙi, musamman ga waɗanda suke da individual account ɗin da shi za su yi mu'amala. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda muka bayar da bayani, musamman waɗanda suka saurari nazarin siyasar duniya kashi na 25, za a ji wasu maganganu masu ɗan rikitarwa, musamman akan abin da ya shafi harkar mai na Amurka da Venezuela. Amma wannan rahoton na yanzu ya nuna irin ƙishirwa da kuma damuwa da kuma gazgata hasashen da wayancan masana suka yi dangane da yanayin halin da Amurka take ciki. Yanzu dai Amurka ta ƙara karɓe jirgi na uku na ita Venezuela, wanda yana kan ruwa za shi wani guri, za a sace shi kawai, za su je sa sojoji su shigo su karɓe jirgin gaba ɗaya, cewa ba za a ci gaba da wannan hada-hadar man ba, kuma sun ƙwace za su yi amfani da shi ne. Sun yi ƙwace irin waɗannan jiragen wanda yake ɗauke da miliyoyin barrel na mai, saboda su ƙara tabbatar da cewa lallai takunkumansu za su yi aiki ko kuma suna kan aiki da sauransu. To amma duka waɗannan dai alamu ne da suke nuna faɗuwarta, kamar yadda duk wato wanda ya saurari wancan program da na yi na nazarin siyasar duniya kashi na 25, za a iya zuwa YouTube a saurara ko Facebook namu duka a saurara, ko kuma a je a duba Audiomack a downloading, nan ma za a iya gani, ko kuma a je a shiga wato Telegram a yi searching Albashir Update, za a je a gani. To mutum ya saurara zai fi gane wannan rahoton, me yake faruwa, me dalilin da yasa Amurka take cikin wannan hali na wato gaba tsini baya kaifi, ko ina da taɓa babu daɗi. Kuma ita kanta wannan seizing ɗin da take ta yi, to shi ma da an zo kuma za a yi seizing nata, abin kuma zai ƙara caɓewa. A wancan lokaci ta yi seizing dala mai barrel miliyan 1,300,000, ita an mata seizing na miliyan 6, wanda ta ga daga baya ba hali ta sake shi. To kuma ta dai ƙara ganin ba za ta iya jurewa ba, ta ƙara riƙewa, ta ƙara riƙe jirgi na uku. Yanzu nan wannan jirgin sakan 30 kenan da riƙe shi, an riƙe wannan jirgi yanzu ina aka fara ake samun wannan labarin. To amma dai za mu gani wani irin mataki za ta ɗauka, amma abin da yake ta ƙure mata, yake ta ƙure mata.